Mu dai mu ne masu ƙara, wato mu ke tuhuman su, mu ne kuma aka wajabta mana tabbatar da cewa da waɗannan su suka wallafa, sannan kuma da ɗaukan matakai da doka ya ce.
To wani zai ce a matsayin shi na malamin addini wanda ya shahara, kuma watakila wasu ke ganin ba zai yi irin wannan abu da ake zarginsa da yi ba. Wani zai ce to me amfanin shigar da ƙara kotu tunda dai a duniya ta san shi malamin addini ne kuma ba a taɓa samun shi da irin wannan laifi ba? Me abun ɗaga hankali har ku kai ƙara kotu?
Malamin addini ba shi da 'yanci a Najeriya ko da ake a duniya? Kuma idan malamin addini ya faɗi wata magana wadda za ta tada husuma, ya fi ƙarfin shari'a ne? A ko ka manta yana malamin addini ya tafi har ƙasan Saudi Arabia bisa ga zargi da labari irin wannan na ƙanzon kurege, aka ɗauko shi aka dawo da shi ƙasa ba tare da an mishi bayanin dalilin da ya sa ba, kawai saboda an ji wani labari a gefe? Saboda haka a duniya yanzu yin zargi ko ya yi tasiri ko ba tasiri, binciken shi wajibi ne don a gane gaskiyarsa.
Muna tare da barista Ɗanlami Suleiman Lere, lauya ga Sheikh Abubakar Gumi, wanda zai mana bayani kan ƙara da Sheikh Gumi ya shigar kan wasu 'yan comment section da ke alakanta shi da ta'addanci. Barista, barka da warhaka.
Barkanmu da wannan lokaci.
Na barista, wani ƙarin bayani za ka yi mana kan ƙara da kuka shigar a madadin Sheikh Abubakar Gumi kan wasu zarge-zarge da ake masa batun alaƙa da 'yan ta'adda?
To, kamar da yadda ka sani ko kowa ya sani, irin waɗannan kalamomi suna ɗan zagayawa. Duk abin da mutum bai bayyanar da shi ba, kuma ya matsayi faɗi matsayinsa a kansa, yana da wahala a ɗauki mataki. Amma wannan karo wanda su waɗannan mutane biyu, George Udom da kuma Bello Isiyaka, suka wallafa a yanan gizo ta account ɗinsu cewa ministan tsaro, babban ministan tsaro Christopher Musa, muddin ba a dakatar ko bai dakatar da ɗaukan matakai da yake yi ba kan 'yan ta'adda, to zuriyarsa ko danginsa waɗanda ke garin Zangon Kataf a Southern Kaduna ta jihar Kaduna za a yi musu kisan kare dangi. Kuma aka wallafa hotonsa akan wannan magana. Manufa shi ne waɗannan maganganu.
Kana nufin waɗanda ka kira sunansu guda biyu ɗin nan su ne suka wallafa wannan maganganu haka da kake yi?
E, su ne waɗanda waɗannan maganganu suka bayyana akan shafukansu na yanar gizo. Kuma duka bincike ya nuna cewa su ne suka wallafa wannan. Shi yasa ita shi dama shari'a kamar yadda ka sani ai tuhuma ce wadda aka ga rubutu daga kan wato ainihin manhajansa cewa shi ne ya wallafa, to shi ne abin tuhuma, kuma sai inda shari'a ta tabbatar da wannan tuhuma sannan kotu za ta hukunta bisa ga shaidu da suka gabata a gaban. Saboda ai ba wani abu ne wanda ke ɓoye ba. Duk mutumin da zai wallafa wani abu yana da shafin wallafawa, kuma yana da dukkan bayanai da suka shafe shi, ko da ya yi amfani da saunan wani ne, to wani abu ne wanda za a iya gano ainihin daga ina aka tura wannan sako ko wa ya tura wannan sako. Kaga kuma su ba kusan za ci har sun karyata ba ne, su ma har faƙi su ce su kila ba da shi, amma hotonsa aka sa bayan an wallafa cewa wannan shine da kuma alamun girgiza wa cewa fa wato an ja layi na ɗaukan matakai da
To amma barista, kawai dan an sa hoton Sheikh Gumi sai a nuna cewa a fassara da cewa kawai da shi ake, ba tare da sun rubuta sun kira sunan shi sun zarge shi da yunkurin aikata wannan aiki ba?
Eh, to ka san yanzu ai mun shigar da magana kotu, kuma bayanai da abubuwan da muka tattara ai ba na jama'a ba ne, na kotu ne da kuma sha'awan bi da kuma tabbatar da cewa haka abin da aka gani haka ne ya an alakanta da su suka aikata ko ba ka ba. To ka amma waɗanda suka bi wannan, to a gaban kotu za a ke tabbatar da wannan, ba a fagen rediyo ko talabijin ba kamar yadda su suka yatsa. A'a, mu dai mu ne masu ƙara, wato mu ke tuhuman su, mu ne kuma aka wajabta mana tabbatar da cewa da waɗannan su suka wallafa, sannan kuma da ɗaukan matakai da doka ya ce. Saboda haka nan idan lokaci a kotu za a gabatar da waɗannan, ba abin da za a yi bayani da su ba yanzu.
To wani zai ce a matsayin shi na malamin addini wanda ya shahara, kuma watakila wasu ke ganin ba zai yi irin wannan abu da ake zarginsa da yi ba. Wani zai ce to me amfanin shigar da ƙara kotu tunda dai a duniya ta san shi malamin addini ne kuma ba a taɓa samun shi da irin wannan laifi ba? Me abun ɗaga hankali har ku kai ƙara kotu?
Malamin addini ba shi da 'yanci a Najeriya ko da haƙƙi a duniya? Kuma idan malamin addini ya faɗi wata magana wadda za ta tada husuma, ya fi ƙarfin shari'a ne? A ko ka manta yana malamin addini ya tafi har ƙasan Saudi Arabia bisa ga zargi da labari irin wannan na ƙanzon kurege, aka ɗauko shi aka dawo da shi ƙasa ba tare da an mishi bayanin dalilin da ya sa ba, kawai saboda an ji wani labari a gefe? Saboda haka a duniya yanzu yin zargi ko ya yi tasiri ko ba tasiri, binciken shi wajibi ne don a gane gaskiyarsa. Saboda haka a duk duniya, Sayyidina Abubakar yana khalifan musulunci, an yi karan shi ya je kotu. Khalifofin musulunci na duniya suna zuwa kotu. Ko zan ce shugaban ƙasan America, an samu shugaban ƙasar America guda nawa da ake tuhumar su je kotu. Ko da za a bincike abin ya zama ba gaskiya ba, amma za su ba su fi ƙarfin shari'a ba. Saboda haka shi bai fi ƙarfin shari'a ba akan tuhumar da za a yi masa, kuma bai fi shi ba mai bin wato doka da oda ne. Shi ma idan aka mishi batanci ya je gaban shari'a ya faɗa, don ba zai ɗauki doka a hannunsa ba. To amma tunda an ayyana shi mutum ne mai ɗaukan doka a hannunsa, kaga wajibi ne ɗauki mataki don kare kansa. Da yawa waɗansu sun ɗauki maganar sun kuma yarda da shi. Saboda haka ba za mu iya bin su ba, amma idan shari'a aka ɗauki mataki na shari'a aka gama aka tabbatar da hakan, shikenan. Idan ba haka ba, ai tuhuma ce ake yi. Tuhuma ce ake yi, kuma kotu ita ke tsara hukunci ƙarshen tuhumar.
Yanzu a wani mataki kuke a shigar da ƙaran?
To yanzu mun ɗauki matakin shigar da ƙara, kuma mun shigar da ƙara har kotu ta ba mu 5 ga wata don mu bayyana ban kotu. Saboda ku ɗauki matakai na shari'a da ƙa'idoji domin sadar da su da takardar musamman na tuhuma wadda ake yi musu zuwa kafin zuwa wannan rana don su bayyana a gaban kotu. Daga nan sai musu bayanin ƙara, ko su amince ko kuma su ƙare. Da hakkin tabbatarwa mu gabatar da shaidunmu da tabbatar da cewa waɗannan abubuwa da aka wallafa su suka wallafa su.
To zuwa yanzu kun mika musu waɗannan takardu na tuhuma da kotu ta bayar tana buƙatan su bayyana a gabanta?
A ba mu riga mun sadar da su da takardun ba tukuna. Amma dai duka matakan da ba muke yi ba, wannan tsari shari'a, ma'aikatan shari'a in gayi, amma duka shirye da muka yi mun yi. Masu bayarwa daga wakilin kotu zai kai gare su kuma zai ba su waɗannan takardu. In kuma sun gudu kamar yadda shari'a ta gane ta, to akwai mataki za a ɗauka na sadar da su da waɗannan takardu na kira ta duk ya dace kuma ta inda za a same su.
To yanzu misali idan suka bayyana a gaban kotu kuma suka karyata a wannan zarge-zarge, har ya kai ga sun bayyana wasu shaidu da kotu ta gamsu cewa ba su kira sunan shi Sheikh Gumi ba a wannan wato abu da suka wallafa, kuma ba da shi suke ba, ku ya za ku yi kenan?
To ai mu ba mu sai da zakara. Ai ba za mu tafi kotu ba mu shirya ba. Ba za mu tafi kotu ba tare da mun kafa mun samu hujjoji ba. Kuma duk mutumin da ya san Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya san in ya gaya maka magana, to duk inda za a tafi sai ya gaya maka hujja dalilin da ya sa ya faɗi wannan magana. So ba zai kawai ɗauki magana da ka don ana son a samu labari ko kuma a ce ana neman a tuhumi wani ba. A'a, ba ma kwanmu sai da zakara. Hujjojinmu da muke so mun riga mun tare su suna hannu. Saboda kawai jiran shari'a.
To me kuke fatan gani kotu za ta yanke a ƙarshen wannan shari'a?
To wannan kuma sai abin da shari'a ta yi. Amma dai wajibi ne dukkan abubuwan da suke faruwa a duniya komai akwai ƙa'ida, akwai doka da oda. Kowace kalma za ka faɗa, kuma kowace kalma ka samu labari kai ma ka ambata ka ba da labarin ta zuwa wani wuri, to tana da mizanin da ake auna shari'a kuma matakin da ake ɗauka. Fata dai shine dukkan irin waɗanda sukan yi wannan, ko su da baka suke yi, ko da gangar ne, ko kuma suna da manufa ne na tada husuma kamar yadda mutane da yawa suke irin waɗannan ɗabi'an ta waɗannan kafofi, to zai zama darasi. Amma cikin yardan Allah wannan tafiyan da kuma ɗaukan mataki da muke ba gudu ba ja da baya, da yardan Allah sai mun kai ga wannan da ya zama izina ga sauran waɗanda suke ɗaukan wannan sana'a Su kwanta a gidajen su, ɗauki waya su faɗi maganar suke ne so su tura ma duniya.
To muna godiya, barista.
Na gode da wannan dama da aka bani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.